Da yake ganawa da 'yan jaridu, sabon kwamandan na hukumar Sokoto Marshal Ahmad Salihu Sabon Birni yake cewa zai yi amfani da ƙwarewarsa a matsayinsa na tsohon jami'in hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa ya ƙara ba su horo domin samun ƙwarewa ta hanyar kula da kiyaye haɗurra a nan jihar Sokoto. Haka zalika ya bayar da tabbaci zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin kowane ma'aikaci an aza shi a matsayin da ya dace da shi. Ga abin da yake cewa.
So a matsayina na sabon commandant a wannan ma'aikata, na zo da shirye-shirye. Dama shirye-shirye wannan ita hukuma ce. Idan aka ce hukuma ta tsaro, dama ko da za ka zo akwai dokoki waɗanda kai za ka yi aiki bisa ga waɗannan dokoki. So ina da shiri da yake wannan ma'aikata ta ƙunshi fanni guda uku, da fannin ababuwan hawa, traffic, da fannin environmental, muhalli, da fannin security, tsaro. To na zo da shirarwa da yadda Allah za na yi amfani da ma'aikatan da nake da su in ƙara ba su training su zama jajirtattu, ya zan suna da ƙwarewa domin mu fuskanci abubuwan da ke gaba gare mu, musamman ɓangaren irin haɗurran da ke faruwa yau da gobe. Because abubuwan da ke faruwa mafi yawa, motoci da ƙarahuna suna kashe mutane fiye da ciwon nan da ake gudu, ana cewa wani Ebola ko a ce wani Lassa ko wani coronavirus. To haɗari waɗanda mutanen da ciwo al'umma motoci ke kashewa sun fi yawan mutanen da waɗannan curutoci ke kashewa. Don haka zan yi bakin ƙoƙarina in amfani da ƙwarewa ta na zama na ƙwararren jami'in tsaro na hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa. Na samu training kuma na yi ayyuka a wurare da dama in ga cewa haɗarin mota ya ragu a jihar Sokoto, aƙalla ko ba a ƙasar ba, ya zan cewa ya ragu, babu wani haɗari, zai ragu mafi ƙanƙanta a jihar Sokoto. Dama ran da na karɓi wannan ragama, meeting ɗina na farko da abokanan aiki na da yaran da ke ƙarƙashina a wannan ma'aikata, na ba su tabbacin cewa na san matsalolin da suke fuskanta, cewa mafi yawan mukammansu babu ƙarin girma, babu promotion. Za mu ga cewa da yadda Allah kowa an aza shi bisa matsayin da ya dace da shi, kuma ana yi musu ƙarin girma kan kari lokaci-lokaci. Za a bi cancantanka da ƙwarewarka a ƙara ma girma, amma dole ne sai mun tsaya mun jajirce, mun zauna, sai na yi bincike na ƙwaf, na gano cewa kowa ga abin da yake iya yi kafin a ƙara masa girma. Kira na ga jami'an da ke aiki a ƙarƙashina, ina kira gare su cewa su zo su haɗa hannu da ni mu ga cewa wannan hukuma ta Sokoto Marshal ta ci gaba. Na ɗaya, su fito aiki da wuri, su zama masu bin doka da oda, kuma su bi doka ta wannan hukuma, sannan su wa hukuma ɗa'a, su wa gwamnati ɗa'a, domin sanin kowa ne idan ka ce za ka aiki akwai ƙa'ida. Akwai ƙa'ida fitowa aiki, akwai ƙa'idar tashi aiki. Dole ka zo aiki da wuri, aƙalla lokacin zuwa aiki ƙarfe 8, lokacin rufe aiki ga wanda bai kan wani shifting, canji. Akwai waɗanda da yake aikin mu aiki ne na uniform na jami'an tsaro.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.